Sannan ga uwa ga uba. Bello.
Idan aka ce ga uwa ga uba, za a raba shi sulusi.
Na. Na?
Za a raba shi sulusi.
A'a. Ka gaya mana tukuna, ga uwa ga uwa ga uba ga 'ya'ya mata biyu. Nawa ne farillan 'ya'ya mata biyu?
Fahimtar mata ɗaya mata biyu sulusani ne.
Na.
Sannan uba zai ɗauki sulusi.
Na.
Uwa za ta ɗauki sulusi.
Za a raba dukiyar gida nawa kenan?
Za a raba shi gida shida.
Na.
Uba zai ɗauki ɗaya.
Na.
Uwa za ta ɗauki ɗaya. Sauran yaya sulusani za su ɗauki biyu.
To a nan ya nuna mana uba bai asibiti ba kenan, ba abin da ya rage.
Ba abin da ya rage.
To mukaddarta ya mace ɗaya shi. Mukaddarta ya mace ɗaya shi. A ba wai tambayar ka ba ne yanzu, kan muna tambaya ne wani ya ba mu amsa. Ya mace ɗaya shi, sannan ga uwa ga uba. Yawa Malam Hussein.
Idan aka samu ya mace ɗaya ga uba
Na. Ga uwa.
Ga uwa,
Na.
za a kasafta dukiya kashi
A yanzu sai ka gaya mana uba yana da kaza farilla, uwa na kaza farilla, ya tana da kaza farilla tukuna.
Yanzu uba yana da nisfi.
Nisfi?
Eh, uba yana da sulusi.
Na.
Sannan uwa tana da sulusi.
Na.
Sannan ita ya tana da nisfi.
Na. Na.
Idan uba ya ɗauki
E, nawa kenan za a raba dukiya?
Za a raba dukiya kashi shida.
Na.
Sulusi kashi shida.
Na.
Sannan uba ya ɗauki wannan sulusi ɗaya.
Na.
Uwa sulusi.
Na.
Ya ta ɗauki rabi.
Na.
Saura ɗaya.
Nawa ne rabi?
Shine nisfi.
Eh, nawa ne nisfi a cikin shida? Yawwa. Haka ka san ba in kana bayani, ka yi bayani yadda kamar mu kan dukan mu yanzu muna so mu sani ne. Nisfi uku.
Na.
Uba ya ɗauki ɗaya sudusi, uwa ta ɗauki ɗaya sudusi, yanzu sauran nawa?
Saura sulusi.
Na, sauran ɗaya dai.
Saura ɗaya.
To wa zai ɗauki ɗaya?
Shine uba zai zo ya ɗauki wannan a matsayin
A matsayin me? Asibiti. Banda uba, wa yake amfana da irin wannan yanayi? Banda uba, banda uba, wane ne kuma yake amfana da wannan yanayi? Muna so mu ne sabon kaka. In ya zo a wannan matakin, in babu uba, haka za a tafi. Sannan in ma ‘yar ɗa kuma za ta ɗauki wannan mataki. To, dangi na uku su ne muka ce zawul arham. Wace hanya ce mafi sauƙi da za ka iya fahimtar wannan zawul arham ne? To, bismillah.
Idan ka duba wanda suke cin gado maza 15, mata 10, 25 kenan, sai ka ga ba sa ciki. Shi kenan sun zama zauna.
To menene special, menene matsayin su a gado?
Su Ba su da gado.
Wannan zawul arham ne. Ba su da gado. In an zo rabo, kar ka wahalar da kanka ana ƙirga maka ako, a ya bar ya, ya bar kanwa, kanwar ma tana da ɗa, a'a ya bar gugu, ya wannan duka ba za ka zauna kana ta wahala a kansu ba. To sai muka ba da misali, mun ba da ɗan misalce-misalce na zawul arham ɗin daga asalin kuma su magada da muke da su. Mun yi fidda wani abu a wuri. Shin akwai wanda zai ba mu misali ɗaya ko biyu? Misali ɗaya ko biyu? Malam bismillah, na ga kana so kai magana.
Kamar 'yar ya.
Yar ya. Misali kenan. Yana daga cikin misalce-misalcen zawul arham. Sai waye kuma? Kara mana ɗaya.
Sai 'yar
Yanzu kanwar baba ko yar baba tana cikin magada ne? Tana cikin asibai ne ko kuma tana cikin zausiya? Kanwar uba ko yar uba. Tana cikin zausiham ko kuma tana cikin asaba ko kuma ina take?
Kanwar uba za ta ɗauki matsayi ne.
Kanwar
Ya danganta da alaƙar da uban. Ko ta zama ‘'yar uwa shaƙiƙiya ga uban, ko ta zama ‘'yar uwa li'abiya.
A to yanzu ai ba ta zama kanwar uba ba. Yanzu muna magana a kai ne a matsayin ka.
Ka mutu ne sai ga kanwar babanka tana nan. Shi ne nake magana. To, wannan shi ne kawai amsa, shi ne zo ka take ta shan wahala. Kai ta dogon rubutu na nuna makin sin kai ta makin sin kai rubutu na gaba. To ina gani abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladarsa. Abin da kuma muka fi a halin bayani, muna roƙo Allah ya gafarta, Allah ya gafarta mana. Kuma kamar yadda na faɗi, insha Allah sati mai zuwa za mu iya gama wannan wanda muke kafin mu shiga littafi. Sannan kuma ina ta maimaitawa saboda kar a ga in mun gama za mu sa littafi. Za mu ɗauki sati ɗaya ko na biyu mu yi jarabawa akan abubuwa da muka yi. Saboda haka duk wanda ma baya bibiyar abin ya koma ya bibiye shi. Saboda wannan ranar tambayoyin da yake suna da yawa, kowa ba zai rasa abin da zai faɗi ba. Allah ya mana jagoranci.